Je ka ga irin bidi'o'in da ake a wurin aikin hajji, wurin Safa, wurin Marwa, wurin kaza, wurin kaza. Kai, akwai mutanen da fa ba sa sallah Arafa. Saboda mai? Kawai saboda su je su hau dutsen Arafa. Kuma a duniya babu wani dutse da ake kira dutsen Arafa. Wannan dutsen da ainihin suke hawa ba sunan shi dutsen Arafa ba. Babu wata karama, babu wata falala da aka faɗi dangane da wannan dutsen. Kadai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya zo tsayawa Arafa, ya tsaya a gefen shi, ya ce: "Waqaftu hahuna wa Arafatu kulluha mawqif." Ni a nan na tsaya, duk Arafa wurin tsayawa ne. Sai ce: "Amma dai irfa'u an batn Muhassirin, amma kwarin Muhassir to nan ku ɗaga, kar ku zauna a wannan wurin." Shikenan. To amma wani fa in ya zo dutsen nan zai tafi hawa, mutum nawa ne garin hawa dutsen suke faɗowa su mutu, ko kai ya fashe, ko su karye? Ga alluna nan an rubuta da Turanci da Larabci da yarukan duniya manya-manya cewa ba a hawa dutsen nan, ba a sallah a kai, ba a addu'a a kai, ba a yi. Amma ina, wani alhajin yana zuwa in ya ɗare kan dutsen ya zauna, wallahi sai an sauka Arafar. In ka ce mai azahar la'asar fa, ce to ai shi yana saman dutsen Arafar ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya ma shi ya hau dutsen Arafar, yaushe ma ake magana sallah? Kuma shi da ya wuce ma sallar gaba ɗaya. Haka za ka yi ta ganin su. Idan aka zo wurin tawafi haka, in aka zo wurin jamra, wurin jifan shedan haka, haka za ka yi ta ganin abubuwa har sai ka ga wallahi in ka tafi da mutum 100 da za ka koya wa aikin hajji ko, idan Allah ya taimake ka ka dawo da mutum uku, to ka yi nasara. Duk shedan ya kwashe sauran.